A yayin da ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka wato ECOWAS ta ƙaƙaba wa Jamhuriyar Nijar takunkumi, a zaton ƙungiyar hakan zai wahalar da Jamhuriyar Nijar, sai ga shi ƙasashen wannan ƙungiya ta ECOWAS su suke cikin wahala, kuma su ne suka jigata jina-jina da suka ga babu sarki sai Allah, su da kansu suka cire takunkuman da suka ƙaƙaba wa Jamhuriyar Nijar a daidai lokacin da Babban Bankin Duniya ke hasashen cewa ƙasar Nijar ita ce ƙasa ta biyu a Afirka da tattalin arzikinta zai bunƙasa a shekarar 2024. To haka lamarin yake game da korar sojojin Amurka, babu wani abin da zai faru sai alkhairi a ƙasar Nijar insha Allahu. Kuma ya kamata a sani fa lokaci ne ya yi da Nijar za ta samu cikakken 'yanci daga dukkanin wasu masu danniya da na duniya da suka saba zaluntar ƙasashenmu na Afirka. Kuma insha Allahu wannan alaƙa da ƙasar Amurka ba ta so a ƙulla tsakanin Nijar da ƙasar Rasha da kuma ƙasar Iran da ƙasar Turkiyya. In Allah ya yarda sai an ƙulla wannan alaƙa, kuma wannan alaƙa ita ce za ta kawo sauyi a ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya, ba ma a ƙasar Jamhuriyar Nijar ba. Domin tun da fari ƙasar Amerika ta yi tattaki tun daga Amerika inda ta zo Nijar domin ganawa da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, domin ganin an yanke alaƙar da ke shirin ƙulluwa tsakanin ƙasar ta Nijar da ƙasar Rasha, lamarin da ya sa Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ya tarbe su ya kuma ba su matsuguni tare da hana su ganin shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tchiani, inda ya ce sai dai a tattauna tare da shi. Bayan tattaunawa da aka yi da shi Firaministan Nijar ɗin Ali Lamine Zeine, a nan take yake cewa wannan batu ba mai yiwuwa ba ne, inda ya ce idan suka matsa da takurawa za su rasa alaƙar da take tsakaninsu da ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Amerika. Kuma haka shine ya faru, wanda tuni yanzu haka an yanke alaƙar da ke tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar ta Nijar. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ka sanya alkhairi ka kuma kawo alkhairi a cikin wannan alaƙa da ke shirin ƙulluwa tsakanin Rasha da Nijar.